Da takalmi da kuma figini. Da taimakon tsarin Almagili da na Wangara aka sami ginin masallacin Juma'a, fadar sarki ta yanzu da kuma kasuwar Kurmi. A lokacin Sarki Muhammadu Rumfa ne tsarin sarauta ta koma gado-gado, wato sai wanda ya gada. Sarautar Haɓe ta rushe ne bisa kaucewa tsarin addinin Musulunci. Hakan ya sanya malaman kira ya zuwa ga jihadi, wanda ya taimaka yunkurin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Masarautar Kano ta koma tafarkin gudanar da al'amuran mulki bisa tafarkin sharuɗan addinin Musulunci ne bayan da wasu gaggan malamai ƙarƙashin jagorancin Malam Ɗan Zabuwa na jinsin Danejawa suka karɓo tutar jaddada Musulunci daga wajen Shehu Usman Dan Fodiyo. Sauran ukun su ne Malam Yusufu Daban Dambazau, Malam Jibir daga jinsin Yolawa da kuma Malam Bakatsine daga ɓaryar Jobawa. Bayan yaƙin Burin-Burin inda aka kashe Sarki Alwali, sai waɗannan malamai suka amince a naɗa ɗaya daga cikin almajiransu, Malam Sulaimanu, a matsayin sarkin Kano na farko daga jinsin Fulani a 1807. Gudun duniya shine ya hana kowane ɗaya daga cikin waɗannan malamai huɗu karɓar matsayin sarkin Kano. Amma sabili da kasancewa su silar gyara a tsarin sarauta, sai suka zama masu zaɓen sarki, inda har gobe akan naɗa madaki daga haular Yolawa, makama daga jinsin Jobawa, sarkin bai daga ɓangaren Dambazawa, alhali an iya kan fito daga fuskar Danejawa. Har yanzu su huɗun su ne kaɗai ake busa a ƙaho in sun shigo fada a gidan Kano. Sarkin Kano Ibrahim Dabo, wanda ke da cikakkiyar alaƙa da daular Usmaniya a Sokoto, ya yi ƙoƙarin dawo da abubuwan da Sarki Suleiman ya yi watsi da su. Wannan ta haɗa da naɗan sarautu muddin dai abu bai saɓa wa tsarin shari'ar addinin Musulunci ba. Sarki Ibrahim Dabo shine ya fito da tsarin manyan sarautu na bayi guda 10 ya shigar da su cikin hakimai, su ne Shamaki, Ɗanrimi, Sallama, Turakin Soro, Kilishi, Sarkin Hatsi, Sarkin Dogarai, Jakadan Garko, Galadiman Fanisau, Kasheka. Kowanne daga cikin waɗannan bayin yana da muhimmiyar rawar da yake takawa a tsarin sarautar Kano. Manya a cikinsu su ne Ɗan Rimi, Sallama, Sarkin Busa, Shamaki, Sarkin Dogarai. Wannan tsarin ya taimaka wajen kauda tsarin tara ta Kano ta da wadda Sarki Tsamiya da Muhammadu Rumfa suka assasa. Mukaman da Sarki Ibrahim Dabo ya raba wa haularsa su ne Galadima, Wambai, Ɗan Iya, Sarkin Dawakin Tsakar Gida da kuma Ciroma. Masu riƙe da waɗannan mukamai sun kasance mashawartan sarki kana kuma manyan hakimansa. Sarki Ibrahim Dabo ne ya ƙirƙiri yin rawani da kunne biyu, ya kuma ƙarfafa bambancin matsayin kowane hakimi, ya wajauta musu zama a ƙasa lokacin fadanci, ya kuma hana gaisawa da sarki hannu da hannu. A farkon ƙarni na 20 ne Turawan mulkin mallaka suka ci Kano da yaƙi a zamanin Sarkin Kano Alu. A lokacin Sarkin Kano Alu yana Sakkwato wajen Sarkin Musulmi tare da mahaya 2000. Turawan mulkin mallaka sun yada sansaninsu ne a Bebeji ranar 3 ga watan Fabrairun 1903, kana kuma suka ci Kano da yaƙi a 'yan kwanaki ƙalilan. Zuwan Turawa ya so ya mayar da masarautar Kano wakilcin wakilai. Lokacin ne aka karkasa masarautun ƙasar Hausa ya zuwa gundumomi kamar haka: Misau, Katagum, Katsina, Kazaure, Gumel, Haɗeja, Kano da sauransu, kuma suna ƙarƙashin gunduma ɗaya. A lokacin aikin Turawa ya fi ta'allaka ne ga samar da kuɗaɗen shiga, misali karɓar haraji da jangali da sauransu. Haka ne ta sanya aka fito da tsarin tura hakimai zuwa shiyoyi su zauna a can domin tara kuɗi ga baitulmali. Sarki Alhaji, wato Alhaji Abdullahi Bayero, shi ne wanda ya fara ƙauracewa tsarin Turawa. Ya yi jan aiki na dawo da martabar masarautar Kano ƙwarai, musamman wajen fifita addinin Musulunci akan tsarin Turawan mulkin mallaka. Sarki Alhaji ya buɗe makarantun Islamiyya a birane da ƙauyuka domin bunƙasa Musulunci. Bisa yunƙurinsa ne aka kafa makarantar koyon shari'ar Musulunci a 1929, makarantar koyon harshen Larabci wato School for Arabic Studies a 1934.
wadda ita ce ƙashin bayan kafuwar Jami'ar Bayero ta Kano. Buɗe makarantar kwana ta mata wato WTC da ya yi, inda ya umarci kowane hakimi ya kawo 'yarsa. Alhaji Sa Muhammadu Sanusi shi ne ya gaji mahaifinsa Alhaji Abdullahi Bayero. Sa Sanusi sarki ne mai kwarjini kuma babban hadimin addinin Musulunci. A zamaninsa babu wargi a Kano ko kaɗan. Sai sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya hau gado, wanda bai jima ba akan gadon sarauta sosai. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana daga cikin fitattun sarakunan da aka taɓa samu da suka daɗe suna aikata alheri ga al'umma ta fuskoki da dama. Ranar 11 ga watan Oktoban 1963, sakataren lardi na Kano, Santi Idi Nelson, ya ba da sanarwar tabbatar da zaɓen Alhaji Ado Bayero a matsayin sarkin Kano na 13 daga jinsin Fulani na 56 tun zamanin Bagauda, bayan da gwamnatin Arewa ƙarƙashin jagorancin marigayi Firimiya Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ta amince da haka. Sarki Ado shine sarki mafi ƙarancin shekaru in banda Sarki Ibrahim Dabo, domin shekarun Alhaji Ado Bayero 33 kacal ya zama sarki. Zaben Alhaji Ado Bayero ya biyo bayan rasuwar sarkin Kano Muhammadu Inuwa Abbas ne ranar 8 ga watan Oktoba. Shi sarki Alhaji Muhammadu Inuwa Abbas ya maye gurbin sarki Alhaji Sa Muhammadu Sanusi ne, wanda ya yi murabus watanni 7 kafin watan na Oktoba na 1963. Naɗin Alhaji Ado Bayero ya biyo bayan shawarar da masu zaɓen sarki ƙarƙashin shugabancin marigayi madakin Kano Alhaji Shehu Ahmad suka yanke.
Lokacin da muka zaɓi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, mun zo da ni da mai marigayi madakin Kano Alhaji Shehu Ahmad, Allah ji kansa, da marigayi makaman Kano Alhaji Bello Bello, Allah ji kansa, da marigayi sarkin dawaki mai tuta Alhaji Bello ɗan Dago, sarkin dawaki mai tuta shi, Allah ji kansa. To amma aka kira mu aka ce mu zo mu zaɓi sarki. Muka haɗu mu uku, mu huɗu kai, muka yi shawara, muka duba duk da hakiman. Sarkin yana da kawunai, yana da yayye, yana da ƙani, yana da komai, amma sai muka ga saboda tarihinsa da muka ɗauko tun yana ƙarami, yana makaranta, har ya kama aiki, har ya ɗan majalisa, har ya wakilin doka a Kano. To muka ga a wannan lokaci babu wanda ya dace ya sarauci Kano kuma a wannan lokaci na wannan zamani, yana sabon zamani ya zo, illa wannan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Shi ne muka ce to mu a wurinmu shi ne sarki. Muka aika da Professor Sakatare Sannan su, shi kuma da mu sai ce mu ba da suna, shi kuma ya aika Kaduna. Kaduna suka duba, suka ga dalilan mu komai da komai, suka ce ya yi wannan zaɓi na ku ya daidai. Shi kenan da aka ga duk duniya sai kowa ya ta murna tun daga Kano da jihar Arewa da Najeriya da ko'ina gaba ɗaya. To wanda aka yi kenan, mai girma mai martaba sarkin Kano ya zama sarki, kuma kamar da na faɗa, Allah ne ya sa ya sarkin Kano.
Abubuwa da dama ne suka share wa Sarki Ado hanya wajen samun wannan ɗaukaka. Tun sa'ad da yake da ƙuruciya dama Alhaji Ado Bayero an ce haziki ne, ba shi da ɗagawa ko jiji da kai ko misƙala zaratin. Gashi mai biyayya da tawalu, kamar yadda ɗaya daga cikin malamansa wanda suka tabbatar da haka, Alhaji Muhammadu Inuwa magajin garin Kano, ya ce.
Akwai babban abin da ya bambanta shi da sauran 'yan makaranta. Hakika al'ada ce ta Hausawa inda aka samu ɗan sarki ko ɗan wani babban mutum, shi kansa za ka ga yana waɗansu abubuwa wanda ya bambanta kansa da sauran yara. Sarki Ado ya bambanta kansa ba da sauran 'yan makaranta ba, har sauran 'ya'yan saraki da suke makaranta. Su suna waɗansu abubuwa wanda na gaya ma wanda suna neman su bambanta kansu da sauran yara, amma shi sau ɗaya bai taɓa nuna wani abu ba. In dai ba an gaya mutum ba ko mutum ya sani, ba zai ce wannan ɗan sarki ne ba. Ya yarda shi ɗan makaranta ne, ya ɗauki kansa ɗan makaranta, yana duk abubuwan da ake buƙata a yi a makaranta da abubuwan da aka ce a yi da waɗanda aka ce kada a yi. Abin da ake tunawa kenan tsakaninsa da hakimansa.
Tsakaninsa da jama'a yana da kyau gayar kyau, ba wulakanci a game da shi. Babban abin da mutum yake so, ko hakimi da shi ko ba hakimi ba, in ya gaida sarki, sarki ya amsa masa, ya ambaci sunansa ya ji. To wannan shi ne halinsa. Wanda duk ya gaishe shi zai amsa masa gaisuwarsa, ba kuma irin amsawa na ta ciki ba, amsawa da shi wanda ya gaisuwar zai ji, wanda yake kusa ma zai ji irin amsawa da ya masa.
Duk sauran waɗanda suka yi mu'amalar ƙuruciya da Sarki Ado haka suka shaije shi cewa shi mutum ne mai sauƙin kai, mai girmama kowa da kowa, kuma mai sha'awar karatu ainihin. Gaskiya, riƙon amana, aminci da nagarta na daga cikin kyawawan ɗabi'u da kan kai kowane mahaluki zuwa wani mafificin matsayi a rayuwa. Duk wanda gaskiyarsa bata cika sosai sosai ba, an ce yana shakkar tu'ammali da Sarki Ado tun daga matakin ƙuruciya. Shi yasa ma akan yi masa laƙabi a wancan lokaci da ɗan umma, dogarin 'yan sarki. Zamanin Sarki Ado, Kano ta buwaya, ta ƙasaita, ta tsere sa'a. Masana'antu sun bunƙasa, an samu aikin yi kafin karayar tattalin arziki ta riski Najeriya cikin 'yan shekarun baya-bayan nan. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero na da kishi game da tattalin arziki, kuma ya tsaya ainihin wajen ganin al'amuran ciniki da sana'o'i sun bunƙasa, kamar dai yadda Alhaji Dr. Aminu Ɗantata ya tabbatar.
Wata harka ta jama'a wanda sarki ya fahimci ko ya hangi za ta wasu jama'a amfani, baya wasa da ita. Yakan bi har diddigi ya nema musu abin da suke nema. Haka kuma in su suka gano wani abu wanda suke so suka je wajensa, zai iyakacin iyawarsa ya ga jama'a ta samu abin da take so. Wajen maganar masana'antu da muke magana, ba irin abin da sarki baya yi ya ga cewa lallai masana'antu a Kano sun ƙasaita. Kamar da dama usuli ne dama a Kano gari ne na sana'a da kasuwanci wanda suke tare da sarauta da malantaka. To wani abu hudun nan suna nan a Kano tun ba a haife mu ba, har lokacin iyayensu da kakanninsu da namu iyayen da kakanninmu ake harkar wannan harkoki guda huɗu da suka shaharta a Najeriya. Baya sako-sako da duk wata mu'amala da ta shafi jama'a wajen rayuwarsu da addininsu da jin daɗin lafiyarsu.
Ilimi na zamani da na Muhammadiyya sun kankama, sarki ya ba da gudunmawa wadda ba za ta misaltu ba. Tun kafin 1963, lokacin da Allah ya bashi ragamar shugabancin Kanawa, Sarki Ado ya samu cikakken horo da adabin jagorancin jama'a. San Kano Ado Bayero mai kwarjini ne, mai haiba, mai tawali'u, ma'abocin adalci, nagarta da kau da kai daga abin duniya. Shugabannin Najeriya da dama sun shaide shi bisa nagartarsa, tsantseni da nisantar duk wani abu mai kama da son zuciya. Aminci da kyawawan halayen mai martaba sarki sanannu ne ga kowa da kowa. Duk waɗanda suka yi mu'amala da shi sukan shaide shi bisa wannan al'amari. Alhaji Dattijo Adahama yana daga cikin dattijan da suka riski zamanin Sarki Alhaji, gashi kuma Allah ya azurta shi ya nuna masa zamanin Sarki Ado. Ko yaya za a kwatanta halayen Sarki Adali Alhaji Abdullahi Bayero da na Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero?
Duk wanda bai san shi ba, wanda bai san Sarkin Kano Bayero ba, in ya ga Ado aka ce da shi shi kamar su ɗaya, sai ce ai tagwaye ne. Wajen wanda isan shi sai ce ai tagwaye ne, dan da shi ya haife shi ne, amma babu wani abu da za a rarraba a fuskokinsu da tafiyarsu da ɗabi'o'insu. Duk gashi maroƙa ma sun gani. Shata ma ya faɗa ai, ya ce da tafiyarsa da menene da menene duk irin na Bayero ne.
Hatta hakimai, dagatai da sauran jama'ar sarki, kowa ka taɓa zai tabbatar maka da cewar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana da kyawawan halaye da ɗabi'u da suka sanya ya sha gaban kowane sarki ta fuskar mulki, musamman gaskiyarsa, kishinsa ga jama'arsa, jimirinsa, nagartarsa da kuma ƙimarsa a idon jama'a.
Sarkin Kano Ado sarki ne mai ban sha'awa tun tasowarsa, amma a makaminsa na sarki irin abin da ya yi, to A ce mutum ya fi iyayensa, amma da wuya a samu wani sarkin da ya yi abe baɗan da sarkin Kano Ado ya yi. Abubuwan da suna da dama. Sarkin Kano Ado, idan ka duba wani sha'anin kamar siyasa da irin yadda ake tafi da ita, ya san kan zaren, ya san yadda zai zauna, ya karɓi kaddara, ya karɓi yadda ake da mutumin da yake dan zamani, ya yi boko, ya yi ambasada, ya yi menene, amma duk da haka da zamani ya kawo yana sarkin, ya zama na abin da yake da shi a da, abin da sarakuna shi suka salwanta, yanzu sai sarauta ba mulki, amma duk da haka ya karɓi kaddara yake zaune lami lafiya. Kuma ana zaune da su, ana haɗa kai da 'yan siyasan nan, ana ƙoƙari a kawo ci gaba. Duk abin da za a yi wanda zai kawo ci gaban jama'a, ana yana ba da gudunmawa da sa. Haka wannan wani abu ne muhimmi. Idan wasu ba za su iya yarda ba, ko a rigima da su, ko su kima da haɗa kai, ko kuma su yi la'ubali da abin, amma shi bai ba, ya rungumi kaddara, ya karɓi abin. Kuma abin ban sha'awa, duk da gashi ga yadda abin ya canja, in ka je fada sarkin Kano sai ka ga tana nan kamar da. Allah kenan. Idan ka karɓi kaddara ta Ubangiji, shi kuma sai maka sakayya. Domin yau in ka je fada sarkin Kano ka ga yadda mutane suke fitowa daga ƙauyuka suna zuwa wajen sarki, su kawo ƙara ne, su kawo kuka ne, su neman shawara ne, suna neman a yi musu sulhu da 'yan uwansu, kai sai abin ya baka mamaki. Tun safe in ya fito ƙarfe 10 sai ya kai ƙarfe 1 yana zaune ana shigo da mutane. Ya yarda da zamani da abin da Allah ya kawo na zamani.
Duk wani sauyi ko juyi wanda zamani zai zo da shi, Sarki Ado kan jure tafiya daidai da zamanin da kuma abin da ya kawo. Hatta a tsarin dangantakarsu da 'yan uwansa sauran sarakunan ƙasar nan, Alhaji Ado Bayero ya yi zarra wajen dattaku, faɗa da cikawa da kuma jimiri.
Kuma idan aka lura sai ka gani irin haɗin kan da ya kawo a ƙasar nan. Sarkin Kano Ado ya yi ƙoƙari ya kawo ya zaman lafiya tsakanin Igbo da mutanenmu Hausa Fulani, tsakanin Yarbawa da mutanenmu Hausa Fulani. Domin ya yi ƙoƙari ya yi aminci da manya-manyansu. Kowa da ya san Ooni of Ife amininsa ne, ba shi da amini irinsa. Kowa ya san Obi of Onitsha, wanda da a taɓa zama a nan Kano a Sabon Gari, mutuminsa ne. Da kuma manya-manyan mutane waɗanda suke Ibo ne ko Yarbawa waɗanda suke abokanansa, ta kansu ya samu an samu fahimtar juna. Duk wani abu wanda ya zo da rikici ko da rashin fahimta tsakanin kabilun nan, idan aka ce sarkin Kano ya sa baki, za ka ga abin ya zo da sauƙi. Eh, a wannan mutum ya iya cewa ya zama sinadari abin gama ƙarfi, ya zama kadarko ba don kai ba da ruwa ya ci mu.
Mukaman hakinci a Kano sun kasu ne zuwa sahu-sahu kamar uku. Sarauta ta 'ya'yan sarki, wadda take sai wanda yake da jinin sarauta, ma'ana wanda ya gaje ta zai yi ta. Sarautar gidan jama'a, wacce take ana ba da ita ne ga shugabannin da suka jagoranci jihadi. Sarautar barori, wacce akan ba da ita ga wanda ya yi jarinta ko malanta ko kuma wata bajinta ta rayuwa. Tsari mafi fifiko a sarautar Kano shine tara ta Kano. Akan ce uku tafi sarki, wato makama, madaki da sarkin bai. Uku daidai da sarki, wato galadima, wambai da sarkin dawaki. Uku ƙasa da sarki kuwa su ne ɗan iya, magajin malam da gado da masu. Rukunin farko cikin tara ta Kano suke da alhakin zaɓen sarki, wato makama, madaki da sarkin bai. Akan dubi abubuwa da dama kafin a kai ga zaɓen sarki. Bayan an zaɓi sarki, ana ba shi wasu alamu waɗanda suke tabbatar da naɗinsa, wato kamar tagwayen masu da wuƙa da malafa da sauransu. Masu naɗa sarki suna da wata darajar ta sha bamban da ta sauran hakimai. A tsari irin na da, babu wanda ya fi madaki kusanci da sarki, kuma shine mataimakin sarki, babban mashawarcinsa. Shine hakimin da ke da ikon ganawa da sarki a keɓe, wanda a tsari irin na fada wasu hakiman ma ba su da ikon ganawa da sarki sai sun bi ta ƙarƙashin shugabanninsu saboda ladabi Sai dai shugaban su isar da saƙonsu ga mai martaba sarki. Matsayin madaki, makama da sarkin bai mafifici ne yadda komai za a iya fada sai da saninsu.
Mu hakimai ne, mulkin duniya da ƙasa, yadda kowane hakimi yake na ƙauye mu ma haka muke. Za mu karɓi umarni daga sarki, za mu aikata abin da sarki ke buƙata, haka kuma da shawara ta zo ana yin ta da mako mako, ta zama wata wata, ta da za a shawara, za a kira mu shawara nan, mu zo a shawara da mu.
A bisa ga al'ada masu zaɓen sarki ba sa zama sarki, amma kowane ɗan sarki yana da iko ya nuna sha'awarsa ta ya zama sarki. Duk da yake zamani ya sauya, har yanzu masu zaɓen sarki suna da kwarjininsu, domin ita kanta hukuma ba ta tsallake zaɓinsu, sai dai kuma suna zaɓen mutane na kirki ne na gari.
Kafin Turawa su zo, yawanci wanda ya fi jarumtaka a 'ya'yan sarki kusan shi ake zaɓa ya zama sarki a wannan lokaci. Kuma ba mu ne a lokacin masu zaɓen sarkin ba, bayan sarki mayaƙa kusan su suke taruwa zaɓi sarkin. Amma duk da haka zamani ya zo sanda Fulani suka kama mulki, shi aka fara kafa masu zaɓen sarki. Daga nan kuma da Turawa suka zo su kusa ƙara jaddadawa.
Zamani ya sa akan ƙara samun wasu sababbin sarautu kamar su waziri, wacce sarkin Kano Ibrahim Dabo ya aro daga Sokoto.
A sarautu duk wanda suke sanannu, misali wanda aka aro da gurin su wurare, to shine waziri muka fara arowa daga Sokoto, wanda da ba mu da ita.
Matsayin waziri shine matsayin madaki a da, wato wazirin daula, aikinsa shine ba wa sarki shawara.
Ba da shawara wajen sha'anin shari'a ko wakiltar sarki a cikin wani al'amari. In sarki zai wani abu wani lokaci ko bai samu dama ba, yakan wakilta waziri ya je ya zama maimakonsa. Kuma idan ana shari'a.